Na shehinmu, jagoranmu, almarhum almulakabu bi Baban Makaranta. A gaskiya ba zan tsawaita ba, saboda wannan zuwa ya tuna mun abubuwa da yawa. Malam Jibrila mun daɗe tare da shi, ga Khalifa, tun lokaci ana gabatar da maulidin nan a kasuwar 'Yan Kaba, a wani lokaci can kasuwar 'Yan Kaba da rana. Kuma sanda muka toma yanzu kamar ma ma'aikatan kai, amma ni dai na san muna zuwa wajen da nake gaya wa su waɗanda suka gayyace ni, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su sa'a a kaina. Jiya jiya mun fito daga wazifa muna zawiya, sai na ga wani bawan Allah da babbar rigarsa ya zo ya ce, "Muna gayyatar ka maulidi a Gayawa." Sai muke tattaunawa da shi, na kawo masa magana Baban Makaranta. An na ba shi wani labari cewa lokacin da can tafsirin da muke ɗan jagwalgwalawa muna yi da sawi na Jalalai, amma lokacin da Firiya da tafsiri ya fito na Shehu Ibrahim, a shekarar da muka mallaki tafsirin Shehu na Firiya da tafsiri, na ɗauko wannan tafsiri na kawo wa shi ainihin Baban Makaranta, na kawo masa, na nuna masa, sai ya ce ya gode wa Allah, ya ce muna taya ku da addu'a, kuna ƙananan shekaru kuke cikin failan nan, faila za ta yi alfahari da ku. Baban Makaranta kenan. Muka tattauna da shi wanda ya kai min gayyata jiya, ni ban ma gan shi a nan ba, amma dai kibbid da yaro ya sananin sabaki ma bai na mustasqihimu wasaki. Sai na ce ai Baban Makaranta yana daga cikin khasawa wanda silsilar su ni ina kiranta silsila azzahabiyya, domin tare da girman kadarin kowane shehi sahabin Shehu Ibrahim, ma idan ka yi maganar Maulana Shehu Tijjani bin Usman, musamman akan harkar nan ta faila da harkokin maulidi da sauran abubuwa wanda la tu'addu wa la tusa, to irin wannan gidaje zuwansu na daban ne, zuwansu na daban ne. Gida ne na sahabban Maulana Shehu Tijjani bin Usman. In ka ɗauko irin su Shehu Malam Audu Koki, irin su Malam Silakila, irin su Shehu Malam Hassan Gawuna, irin su shehi na Shehu Malam Ino Madabo, irin su Shehu Ɗan Almajiri, irin su Khalifa Ismaila, irin su Malam Waddu da sauran ire-irensu. To in za ka zo maulidi irin waɗannan gidaje, to za ka iya cewa kaman su fa maulidin nasu ne, maulidin nasu ne. Shi sa wannan abu da muka tuno, duk da akwai a azaru, na ce lallai zan zo maulidin nan, na riɗe bai shigo ba. Saboda haka gashi kuma an gabatar da ni, amma ni ba wani abu zan ce ba. Wannan tashrifin kaɗai mu zo gidan sabon Maulanmu Shehu Tijani, shi wanda ya riga ya ƙare a Shehu Ibrahim, ai an gama komai. Inna ni ma tarani shugulati fi Ibrahim, yana hubbuhu haqqan barani wa mahani an makani. Saboda haka ba wani abu zan ce ba, Halifa shi ke karanta abubuwa, ku saurara da kyau. Sai dai jan hankalin da zan yi, duk ɗan wannan halara bayan yana cikin lamarin musulunci, yana cikin imani, yana cikin isani, in ɗan ɗariƙa ne, in ɗan ɗariƙa ne, yana cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, yana cikin failar Shehu Ibrahim. To wanda yake cikin irin waɗannan zawoyoyi, Yana da kyau nutsuwarsa a gurin maulidi ya nuna shi ɗan cikin gida ne. Lalle ina kira ga 'yan wannan zawiya, irin wannan zuwa da suke, su dinga samun guri su zauna, su nutsu, su ji lamarin manzan Allah. Al'amarin nan da muke na maulidi ba wasa ba ne, gaskiya ne. A cikin huɗubar Shehu Ibrahim, wadda sau da yawa Khalifa Malam Ismail, tun da mu ba mu riski Shehu Man Tijjani ba, mu mu riski Shehu Man Tijjani a rayuwa, amma mun riski Khalifa Malam Ismaila kafin sai ya diba shirya hau. Duk sanda aka zo maulidi, bayan an yi tani'a, hudubobin da ake karantawa na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, akwai wata huɗuba ta Shehu, malmunin abin da take faɗa, Shehu yana cewa idan mutane sun ce mu 'yan bid'a ne ko sun kafirta mu, Shehu a ciki yake cewa kar mu waiga a gurinsu. Har yana cewa misalin wanda yake suka ga waliyan Allah, yake aibata su, kamar misalin kare ne yake yin haushi ga farin wata, wai saboda ya cutar da wata. Shehu ya kawo na Larabci, ya ce: launa bahal kilabu alal badari ma wasalan nabau ilal badari. Kilabul wara, da halittun karnukan duniya gaba ɗaya za su yi taru suna haushi don wata ya faɗo ko ya ji wani abu. Shi haushin ba ma zai isa zuwa ga farin watan ba. To, a cikin diwanin Shehu Ibrahim, Shehu ya yi magana irin wannan, yana cewa: wa hal ya kashi ya nuhun ladaka bidi sama nubahan limaghalulil kilabi barira. Fa hal ya kashi ya nuhun, shin wai yuhun kaskon rana, fa hal ya kashi yuhun ladaka bidi sama, wai kaskon rana zai ji tsoron kaskon ranar da yake sama, zai ji tsoron nubaha, wani haushi, limaghalulil kilabi, haushi na kare wanda aka yi masa kukumi, ma'ana aka ɗaure shi da sasari, aka ɗaure shi, kuma karen sai yake haushi ga rana a sama. To wannan hasken ranar zai ji tsoron haushin kare ne? Limaghalulil kilabi, ga kare wanda aka masa hukumi, kuma bariran, kuma karen ma makaho. To idan karen ma ya buɗe ma, kuma wai a ma sake shi mana, wai ice zai wa rana haushi. Shehu Ibrahim ya ce: fa hubbu rasulillahi gunmun wa rahatu. Soyayyar manzan Allah ganima ce kuma hutu ne. To wannan baiti sai ya daɗa fassara mana waccan huɗuba ta Maulan Shehu Ibrahim. Har ma Shehu yake mana nasiha a ciki, ya ce idan wasu mutane sun faɗi laifukanmu, suka ce muna kaza, muna kaza, muna kaza, sai ya ce ko dai ƙage aka yi mana, ko kuma wala Allah muna yin wannan laifin ne, Allah ne ya taimake mu, ya sa mana wani observer yake kiri da muzu, ya ga tafiyan mu, ya ga kwanciyar mu, ya ga waye. Shehu ya ce idan an ce muna kaza da kaza na laifi, ba faɗa zami ba, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce mu tsaya mu gani wannan laifin da aka ce muna yi, Shin muna yin laifin? Idan muna yin laifin, mu gyara kuma mu gode wa Allah da har ya haska wa waninmu ma ya gano laifi muke yi. Idan kuma wannan mutum ƙage yake mana, to Allah ya san mu ba haka muke ba, to ilimin Allah ya isar mana. Amma idan muka ce sai mun rama, sai mu rame. A misali, ita ce dai ma'anar mazmunin kalmomin Shehu. To yau halin da ake ciki a yanzu, abin da ya rage mana aikin nan na makarantar nan ta subject ɗinta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu zo mu ji tarihin Sayyidina Rasulullah. Muna jin daɗin maimaita burgar da Allah ya sa manzan Allah ya burge halitta. Shi kan manzan Allah, ko munafiki ya so ko ya ƙi, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wal mu'minin. Buwaya gaba ɗaya ta Allah ce, daga Allah sai manzan Allah. In banda manzan Allah, babu wanda Allah yake cewa in kayi aiki ni na yi. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, sai ce yadullahi. Kaji ku hannun na manzan Allah ne. Faman baya al-mukhtara baya a rabbana. Faman baya al-mukhtara baya a rabbana. Shehu Ibrahim ya kawo na baiti, amma Qur'ani yake gaya ma. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi. Dan kar amma tsaya wuri ka a'a, yadullahi. Yanzu ko waɗanda ma ba su yarda da tawilin ba, eh, mu yarda a haka tasliman jadali, mu tafi mana daɗi ma.
Ba tawilin ba.
Ba tawilin. Yace yadullahi. Sannan irin su wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan girma ne Allah yake ba manzan Allah. Har a Ƙur'ani, da shi ɗan Shehu Ibrahim, Ƙur'ani daman nan aka fi sabo. Ɗan faira, Ƙur'ani nan ne gidansa. Altaja ala hifzi kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa bihi kalashi siwa hululi wartahali fihi. Ƙur'ani gidan almajiran Shehu Ibrahim. Alƙur'ani ne ya nuna mana cewa ka ga malam, ka bi manzon Allah kawai, Allah ya biyu. Amma idan ka ce ka ba Allah, to wuta za ka shiga. Duk mutumin da ya zo ce ni Allah nake bi, to sunansa ɗan wuta. Kuma da Ƙur'ani, kuma ba zai rufe ba, tun da midiya ce ta duniya, akwai masu bibiya. Zan faɗa da babban murya, duk mutumin da ya ce ni Allah nake bi, ni Allah kurin nake bi, to wanda ya yi wannan magana ce ne masa ɗan wuta. Allah baya biyuwa sai ta manzan Allah. Ina hujjarka? Mai yuti'ir rasula, mai yuti'ir rasula, wanda ya bi manzan Allah, sai Allah ce faqad ata Allah, haƙiƙa Allah ya bi. Amma duk mutumin da ya bi Allah ba manzan Allah, to ɗan wuta sunansa. Shi Allah ta manzan Allah yake karɓar halitta. Wani ce ni yardar Allah kurin nake nema, ba na neman yardar wani, to ya yi sura da ɗan wuta ne. Yardar manzan Allah kurin ake nema. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Wannan lamirin ya koma ga manzan Allah. In annabi ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. Annabi ya karɓe mu.
Amin.
Saboda haka ƴan uwa, zan tsaya. Allah ya ji ƙan shehi.
Amin.
Allah ya ji ƙan shehi. Ya yi min addu'a, na zo na shiga har ciki, ya yi min addu'o'i. Daman dai addu'o'insu duka makabulai ne. Shi Allah ajiye bawa ike a inda ba a san shi ba. Shehi baban makaranta har ya gama rayuwarsa a Gayawa ba a san shi ba. Wa mari'a illa zillahu. Wallahi wallahi ina kuma duka irin waɗannan gwalagwalan bayan Allah a duk inda suke ba sanin su aka yi ba, ba sanin su aka yi ba. To shi sa a ƙarshe dai nasiha nan dan wannan zawuya su da sanin a inda suke. Zawuyar su silsila ce az-zahabiyya.
Ku taimaki halifa a dasa irin waɗannan ayyuka, a taimaka masa, a dafa iya rayuwa. Mai ba da ƙoƙari a gurin ilimin koyarwa ko karatun koyarwa ya taimaka. Wanda Allah ya ba shi kuɗi ya taimaka. Wanda Allah ya ba shi kaza kaza kaza, kowa ya zo yi wannan taimako a wannan zawiya, a wannan halka. Allah ya ƙara albarka. Na dai zo na cika alƙawari. Allah ya tabbatar da alhairi, kuma Allah ya maimaita mana. Allah ya bar mu cikin wannan gwadabe na gaskiya, ba na da'awa ba. Mu zama 'yan Tijaniya na gaskiya, ba na da'awa ba. Mu zama 'yan faira na gaskiya, ba na cakwakiya ba, ba na taɓargaza ba, wanda shanan mu kullum suke da wannan sako ne. Dole sai mun gaya matasa wannan faira, ka koma ka sami silsila ingantacciya wadda za ka tsaya sulukan wa jazaban. Ma al abasara ainaka misaliya sa'iran suluki wa jazabi wal ulumu fiyudu. Yanzu waye zai ga halifa ɗin nan fes fes a tsare haka, ɗan binnin binni a tsare? Kai ka san failar ta inda ta fito ce ta asali, ba 'yar titi ba ce. A kiyaye daga ɗauko abu na ɗan tsuntuwa. Tun mutumin da ba shi da silsila, to zai yi asarar tafiyarsa, zai ɓata kansa lokaci ne. Abu ne na izini na silsila. Allah ya tsare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima ughliqa wa khatim lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
‘Yan uwa, alhamdulillah, wannan shi ne wato shi Malam Aminu.